Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Mahabuba kuwa a zabure ta ce, "Ban gane ba, me ke cewa Wiya? Kina nufin ki ce ke ce kika raba ya Usman da Husna?" Gyaɗa kai Wiya ta yi ta ce, "Eh, ni ce." Nan ta bata labari tun daga A har to Z. Mahabuba ta ce, "Tabɗijan, lalle ba da Wiya bai kyauta ba. Kenan duk ciwon da ya Usman yake yi ke ce sila? Ashe ke ce kika raba su da Husna? To ke ma gashi nan kina jin abin da ya ji. Allah ya kyauta. Ni kan zan wuce zan karɓo mana zannuwanmu wanda za mu saka gobe. Zan biya ta wajen Naja'atu zan ɗauke ta za mu tafi tare. Daga nan za mu wuce mu ga ko an kawo mana kayan anko ɗinmu wanda za mu saka ranar Friday da daddare kenan." Tana gama faɗin hakan ta fice ta bar Wiya tana kuka. Shi kuwa Usman yana gama jin labarin da ta bayar na raba su da Husna. Ya juya a hankali ya ja motansa ya bar gidan. Dan su Muhammad suna ta faman kiransa a waya. Sai misalin ƙarfe 4 su Mahabuba suka dawo da kayan ƙauyawa da ɗinsu, an kalmashe musu zanin da farin t-shirt ɗinsu. Na amarya kuwa har an ɗinka mata. Nan suka iske gidan a cike ana ta faman kiɗan ƙwarya. Gwaggwace a tsakiyar filin gidan tana ta tiƙar rawanta. Ana yayyafa mata ruwan kuɗi ana mata liƙi. Nan su Mahabuba suka ruga da gudu, suka ajiye kayan hannunsu suka shigo filin aka haurawa da su. Sai gab magariba aka watse. Goggo murna tun daga baka har kunne, yau bakinta ya ƙi rufuwa. Ita ce ma ta gayyato masu kiɗan ƙwaryan. Duk wannan bidirin da ake yi, Wiya tana manne a ɗakin Goggo. Wani mugun zazzaɓi ne ya rufe ta sai kakkarwa take yi. Goggo ce ta shigo cikin ɗakin ta ganta, ta bata magani ta sha, ta haɗa mata ruwan zafi ta yi wanka. Sannan Goggo ta dafa lalle da farin turare. Nan Goggo ta saka ta ta yi wanka da shi, nan ta hau ƙamshi. Idan ana sauran kwana 3 za a kai amarya gidan mijinta. Za a iya dafa lalle da farin turare na humra da ganyen magarya. Za a tafasa mata shi bayan amarya ta yi wankan soso da sabulu sai ta wanke jikinta da wannan ruwan lalle da kuma turaren a dukkanin jikinta ko ina ya samu. Wiya kuwa ta kaɗaice kanta a ɗakin Goggo. Su Mahabuba suna ta faman zirga-zirga da ƙawayenta. Mama kam dama tun kafin hidiman bikin ya kama ko kaɗan ba ta zuwa inda Wiya take wai tana jin kunya. Mamu kuwa ba hidiman bikin take yi ba sai dai idan Goggo ta sauke mata buhun jaraba ne babu yadda ta iya za ta shiga ai wani abin da ita. Hatta ‘yan uwan mamu wasun sun zo kuma an yi hidiman biki da su sai son barka. Haka ma ‘yan uwan mama sun cancaɗa Wiya wacce ma bata san suna yi ba. Da washe gari ranar Alhamis kenan da safe misalin ƙarfe 8 zuwa 9 aka shirya ƙayataccen walima inda aka gayyato Malama Hanifa Isa daga garin Bauchi. Malama ce wacce ta karanci addini sosai, inda ta yi wa'azi mai matuƙar firgitarwa akan rayuwar zaman aure, inda ta zayyano hakkin miji akan matansa, sannan ta zayyano hakkin mata akan mijinta. Hankalin Wiya ya yi mummunan tashi da jin wa'azin Malama Hanifa Isa. Kenan yanzu idan Usman ya mata wani abu ta rama za a sanya ta a wuta? Take tambayan kanta. Gaskiya Malama Hanifa Isa ta yi nasiha sosai akan mata, akan yadda mata suke tafiyar da rayuwar aurensu a gidan miji, wanda matanmu a yanzu ba kowa ba ne ba yake bin wannan tsarin. Allah ya kyauta. Sai 12:30 na rana aka tashi, da yamma aka shirya ƙauyawa dai, da ƙyar aka shirya Wiya ta fito. Sun sha kyau kam barin ma amarya Wiya. Duk tsiya sai da aka mata kwalliyan ƙauyawa. Bayan sun fito ne ta hangi Madina. Tana zuwa ta rungume ta tana dariya ta ce, "Matar Usman." Tsaki Wiya ta yi, har za ta yi magana sai kuma ta fasa tunowa da ta yi da wa'azin Malama Hanifa. Sai kawai ta ja bakinta ta yi shiru, aka ci gaba da gudanar da hidima. Nan suka sha ƙauyawa da ɗinsu sai magariba suka watse. A daren ranar Juma'a ɗin nan Wiya bata rintsa ba. Fargabanta kawai gobe ne, gashi tun ranar bata sake haɗuwa da Usman ɗin ba. Da washe gari kan ma kasa ɗago kanta ta yi, tana kwance tana fama da mugun faɗuwan gaba. Sai bayan da aka tashi sallan Juma'a ne, dubbannin jama'a suka shaida ɗaurin auren Usman Balarabe da Rabi'atul Badawiyya Hashim akan sadaki ₦70,000. Nan aka huyo Usman murna ana ba su hannu da masa fatan alheri.
Murmushi kawai yake yi yana musu godiya. Haka kawai ya kasa fahimtar halin da yake ciki. Shi dai baya jin bakin ciki, haka nan kuma baya cikin farin ciki. Ta gefe ɗaya kuma ga Yusra tana gallaza masa. Bayan an ɗaura auren ne suka wuce reception shi da abokansa. Su Muhammad da Salis da sauran abokansa suna zolayansa. A gida kuwa Muhammad ne ya kira Madina, ya shaida mata an ɗaura auren. Nan ta shaida wa Mahabuba. Da shike suna faɗin mama ne, da gudu suka yi faɗin goggo. A falo suka samu goggo da tawagarta suka gaya mata an ɗaura aure. Miƙewa goggo ta yi ta rangaɗa wani mashahurin guda wanda ya sa wuya da ke cikin ɗaki kwance ta miƙe zaune. Ko ba a faɗa mata ba, ta san shi kenan aikin gama ya riga ya gama. Guda goggo ke yi tana rera waƙanta tana tafa hannuwanta. Alƙawarin Allah ya cika, amarya Rabi'atu, alƙawarin Allah ya cika. Usmanu na ya zama angon Rabi'atu, amarya alƙawari ya cika. Goggo tana waƙa, su Mahabuba da Madina da wasu ƙawayensu suna mata amshi. Guda goggo ta sake yi ta ce, "Ku shiga ku samu Rabi'atu, ina zuwa, bari in je wajen Suwaibatu." Goggo ta fice. Su Mahabuba suka shigo ɗakin, suka sami wuya tana takure, jikinta yana ta rawa sosai. Kukan ma ta kasa yi, sai bakinta wanda yake rawa. Haƙwaranta suna harɗewa tsananin tashin hankali. Yanzu ita ce aka ɗaura wa aure da Usman? Yanzu wai ita ɗin matan aure ce? Yanzu Usman ta aura ba Ra'uf ba? Yanzu itan matan aure ce? Mijin ma kuma Usman? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji ta yi kanta ya gaza ɗaukan wannan babban lamari. Su Madina ne suke mata magana, amma ina ba ta jin su. Jijjiga ta su Mahabuba suka hauyi, amma ina sai suka yayyafa mata ruwa ne tukunna ta saki ajiyan zuciya tare da sakin kuka. Rungume ta Mahabuba ta yi cikin tausaya mata ta ce mata, "Wiya, da ma yanzu kan kin haƙura da yafi, don bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ya Usman ya riga ya zama mijinki, yau kwana ma sai a gidansa. Don na ji su baba suna cewa idan mun tashi a wajen dina a wuce da ke. Kuma ya Usman ya ce babu wanda zai kwana masa a gidansa." Kukan Wiya ne ya ƙara tsananta. Su Madina sai ake rarrashi suke yi suna bata baki amma a banza. Da mugun guda Goggo ta shiga side ɗin mamu. Tana shiga ta haurawa tana waƙa, tana juyi tana kallon mamu. Wacce ita ɗaya ce kwal a cikin falon nata tana zaune, ta zuba hannayenta a kumatu. ‘Yan uwanta da suka zo suna can side ɗin mama ana hidima da su. Amma ita ta ɗaura kanta jaraba wanda bata da mafitansa. Shewa Goggo ta yi ta ce mata, "Haba Suwaibatu, ai baki ma sa hannu a kumatunki ba, tukuna. Ai duk wanda ya ce zai ja da ikon Allah da neman tauye sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana tare da wahala. Kin ga dai yanzu Usman da Rabi'atu an wuce wurin. Yau ɗin nan ma kuwa za su kwana a gida ɗaya. Sai dai wannan bakar zuciyar naki ta yi bindiga ta ba da tush." Goggo ta faɗi tana juyawa ta ci gaba da waƙanta tana guda. Sai ɗinta ta koma ta samu Madina suna aikin fama da Wiya. Ita ma Goggo lallaɓa ta ta fara yi. Da ƙyar Wiya ta yi wanka ta sanya kayanta, amma fiskanta ya yi jawur a kumbure ga mugun zazzaɓi wanda ya rufe ta. Mahabuba ta ce, "Goggo, wannan zazzaɓin fa yana shirin danne Wiya. Ya kamata a kai ta koda asibiti ne, kar ta kasa zuwa wajen dina fa." Goggo ta ce, "Eh, kuma fa maganar ki haka ne, Mahabuba 'yar mutunci. To barin kira mijin nata Usmanu sai ya zo ya kai ta. Ungo Mahabuba, ga salulan tawa ki nemi Usmanin. Allah dai ya sa matan cikin salulan tawa ta yi bacci. Idan ba haka ba, ba za ta bari ki kira Usmanu ba." Murmushi Mahabuba ta yi ta karɓi wayan Goggo ta hau kiran Usman. Ai kuwa bai shiga ba, na ga hau gaya Goggo ba ta da kati. Goggo ta ce, "Ahab, ai dama na sani za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Wannan mata dai ba ta gama duniya lafiya ba. Haka faran nan na zauna na ƙi yin bacci ina so na ƙure ta. Ke Mahabuba in gaya miki, ƙarshe dai matan nan ta saka ni na yi kwanan zaune. Na ja mata Allah ya isa ya fi cikin carbi dubu." Dariya su Mahabuba da Madina suka hauyi, Goggo ta ce, "Wallahi kuwa in gaya miki ƙasa mai tsarki, ai matan nan ba 'yar mutunci ba ce ba." Madina ta ce, "Goggo, ai ina jin fa baki da kati ne fa." Tsaki Goggo ta yi sanan ta ce, "Mahabuba, ba ni salulata, ku nemi Usman ɗin ana ku salulan." Mahabuba ta ba Goggo wayanta. Nan ta fara neman Usman a waya. Lokacin yana tare da abokansa. Su Muhammad kuwa sun tafi, sun tsaya domin a ƙawata wajen dina ɗin yayi kyau sosai. Mahabuba ta ce, "Ya Usman, ina taya ka murna, Allah ya sanya alheri." Dan murmushi ya ce mata, "Na gode Mahabuba, ya aka yi?" "Goggo ce dama take son magana da kai, ga ta nan." Mahabuba ta miƙa ma Goggo waya, Goggo ta karɓa, ta hau jaraba. "Ni wallahi da ba don wannan shegen banasariyan ba, da wallahi babu abin da zai haɗa ni da wa'innan wayoyin naku na shan jini." "Wayan shan jini kuma Goggo?" "Eh mana, wayan shan jini. Idan kuma ƙarya nake yi, ku ajiye wayan taku a ƙasa, ku ɗauko ice ku latsa ta ku gani idan za ta latsu." Dariya Madina ta hauyi har tana zubewa ƙasa. Usman kuwa ya riƙe kansa yana sauraron Goggo. Mahabuba ta ce, "Goggo, Waya ta ce fa a hannunki kuma na kira miki, don Allah ki yi magana kar a janye min kati. Murguɗa baki Goggo ta yi kafin ta saka wayan a kunnenta. Hello, Usmanu, kana ina ne? To maza ka zo yanzu nan ka kai Rabi'a ta asibiti, ba ta da lafiya. Tana gama faɗi bata jira amsan Usman ba, ta miƙa ma Habuba wayanta ta yi gaba abinta. Tsaki Usman ya ja, wani sabon salo, waya je ya kai ta asibiti. Uban me ya same ta tun bai ci ubanta ba. Wayan wani abokinsa likita ya kira, ya ce don Allah ya taimaka masa da mace likita. Ya amsa masa da oke. Ba shiri Usman ya ɗauki kaki ɗinsa. Wani abokinsa mai suna Karim ya ce, Ango ina zuwa? Goggo ce ta kira ni, wai wuya ba lafiya. Dariya suka hau masa suna zolayansa. Tsaki kawai yayi fice abinsa. Sai da ya fara biyawa ya ɗauki likitan kafin suka wuce gida. Ko da suka je bai shiga ba, ya tsaya a waje suna gaisawa da 'yan uwa da abokan arziki. Duk wani taimako likitan ta ba Badawiya, inda ta yi mata allurai masu ƙarfi na sauke zazzaɓi. Cikin ɗan lokaci kuwa ta daina wannan rawan jikin. Usman bai shiga ba, daga can ya wuce sakamakon Muhammad ya kira sa. Bayan sallar la'asar aka zo aka ɗauki Wiya. A lokacin jikin nata alhamdulillahi da sauƙi sosai, sai da rashin ƙarfin jiki kawai. Wajen su baba aka kai ta ɗakin Baba Balarabe, da Baba Hashimu, da mama, da mamu, sai manyan iyayensu, ‘yan uwan mamu da kuma ‘yan uwan mama, sai kuma goggo. Nan aka saka Wiya a gaba, aka hau mata nasiha akan aure. Akan aure ba abun wasa ba ne ba, tare da zayyano mata fa'idodin da suke cikin aure. Nan Wiya ta yi ta kuka sosai, hankalinta a matuƙar tashi. Hakika nasihar su ta ratsa ta kuma ta yi tasiri a kanta. Inda daga ƙarshe goggo ma ta sanya kuka. Nan aka haurar rashin goggo da ‘yan ɗakin nata. Mama kuwa tashi ta yi ta fice. Ita ma mamu tashi ta yi fiska a haɗe ta fice. Haka ‘yan uwa suka yi ta ma Wiya nasiha, inda ita ma daga wajen Dina gidan Usman za a wuce da ita kuma babu wanda zai kwana. Bayan Wiya an fito da ita daga wajen su baba, wajen mama ta shiga ta samu mama a ɗaki tana kuka. Ita ma Wiya kukan ta shiga yi ta rungumi mama, nan suka hau kuka a tare. Aure kenan. Ai ke Wiya naki ma mai sauƙi ne tunda auren gida ne. Sosai mama ta sake mata nasiha, Wiya ta ce, Insha Allah mama, na miki alƙawari zan masa biyayya. Su Mahabuba ne suka shigo, ita ma idan ta jawur da alamun kuka ta yi na rabuwa da ‘yar uwarta. Murya a sanyaye ita ce mata, Wiya, mai kwalliyan ta zo. Rungume ta Wiya ta yi ta sa kuka, nan ita ma Mahabuba ta hau kuka. Sai da Madina ta shigo ta ce musu, wannan kuka naku ya isa haka. Haba, sai ka ce an yi mutuwa dan Allah? Dan Allah ya isa haka. Ina nan gidan, ina gidan Usman. In kuna son haɗuwa da junanku za ku haɗu, haba dan Allah. Lokaci yana tafiya, ku zo mu tafi site ɗin goggo. Mai kwalliyan tana can, akwai kuma mutum biyu wanda za su maƙawayen amarya. Don haka ku zo mu tafi dan Allah. Ni ma fa sanda aka yi nawa dariya kuka dinka min. Saura ma ke Mahabuba sauran ke. Ta faɗa tana kamo su suka fice. Sosai aka rangaɗa Wiya kwalliya, ta canja kamar ba ita ba. Wani arnan wedding gown fari mai ratsin baki Wiya ta saka, nan ta hau ɗaukan ido. Inda head ɗinta ya kasance black, faɗin kyawun da ta yi baki ba zai iya faɗi ba. Nan ƙawayenta suka yi shigan silver and golden net. Kai, masha Allah, sai wanda ya gani. Ƙarfe 8 daidai, motan angwaye ta yi fakin. Sai da Baba Balarabe da Baba Hashimu suka yi wa Usman nasiha sosai da sauran 'yan uwa. Amma ita kan mamu ta ƙi ma kallon Usman ɗin. Goggo ta ce a rabu da ita da baƙin halinta sai dai ta mutu. Ba su fito ba kuwa sai kusan 9:30, hakan ma sai mita wasu suke yi don lokaci na ƙurewa. Sadda za a fita da Wiya, nan wani kuka ya subuce mata. Da ƙyar aka fidda ta a gidan aka saka ta a mota. Muhammad ne zai yi driving sai matansa Madina a gefensa. Ana shigar da Wiya motar, kwanyan Usman ya tafi hutu na wucin gadi. Sakamakon wani kyau da ya ga Wiya ta yi, ga wani kamshi mai fisgan hankali. Da ƙyar ya sata nutsuwansa ya kalle ta, ya ga ta dukar da kanta ƙasa tana kuka. Murmushi yayi ya matso dab da kunnenta tare da faɗin, Maraba da zuwa fadan Usman, lokacin Usman zai fara daga yanzu. Ɗago manyan idanuwan da ta yi tana son yin magana, amma kukan da take yi ba zai bata daman ta yi magana ba. Don haka kawai sai ta haƙura, ta ci gaba da sauraron sa yana faɗa mata baƙaƙen maganganu. Da haka suka isa babban hall ɗin wanda ya ƙayatu da adon fari da baƙi, abin sha'awa sai wanda ya gani. Bayan amarya da ango sun fito ne, sai a lokacin ma suka lura ashe kayan jikinsu iri ɗaya ne. Nan aka jera, Usman sai murmushi yake yi. Ya kamo hannun Wiya ya matse shi har sai ya ta yi ƙaran azaba. Jin yadda ya cafke hannunta yana murzawa cikin salon mugunta. Gashi babu halin ta ƙwace don ba riƙon wasa ya mata ba. Da haka suka shiga, aka sakar musu waƙa mai daɗin gaske wanda aka musu na bikinsu. Har wajen zama abokai da ƙawaye suka raka su. Bayan sun zauna aka gayyaci Mahabuba akan ta buɗe tare da addu'a. Inda ta ba tarihin Wiya a taƙaice. Haka ma Muhammad ya zo ya ba tarihin Usman shi ma a taƙaice. Nan dai aka ci gaba da gudanar da event ɗin. Sosai aka yi komai lafiya aka watse lafiya. Goggo an gwangwaje an sha rawa a tsakiyar Usman da Wiya.
Sai da kowa ya shaida ita ce kakar Badawiya da Usman. Sai ƙarfe 1 aka tashi. Daga nan gidan Usman za a wuce kai tsaye. Basu wani jima ba, ‘'yan uwa aka hau tafiya. Nan hankalin Wiya ya tashi ta haurin riƙe su tana kuka. Da kuka aka bambare ta a jikin Mahabuba. Haka suka watse suka batta. Ƙarfe 2 saura Muhammad da su Salis suka rako Usman. Nan suka yi masa nasiha a gaggauce. Daga nan suka yi masa sallama sai da safe. Usman ya tafi raka su domin ya kulle gida. Bayan ya raka su ne ya rufe ƙofofi da windo, ya dawo falo ya zauna yana murmushin mugunta. A hankali ya miƙe ya nufi ɗakinta, ya tura ƙofa, ya same ta ta kudundune tana kuka. Ga zazzaɓin nata bai sake ta ba. Tsaki ya ja tare da zuwa, ya sa hannu ya fisgo ta da ƙarfi. Fisgan da ya yi mata ne ya sa ta ji a jikinta, hakan ya saka ta ta saki ihu.